A ranar Juma'an nan 29 ga watan 5 shekara ta 2026, gwamnatin mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, ta cika shekara 3 cur akan gadon mulki. Akan haka ne ƙungiyar malaman jihar Kebbi suka shirya addu'o'i na musamman a ɗakin taro na masaukin shugaban ƙasa da ke nan cikin garin birnin Kebbi domin murnar cika shekara 3 da mulkin Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu a matsayin gwamnan jihar Kebbi. Da yake godiya ga haɗaɗɗiyar ƙungiyar malaman, mai girma gwamna Nasir Idris Kauran Gwandu cewa ya yi.
Muna farin ciki sosai bisa ga irin goyon baya musamman wanda malaman a wannan jihar suke bamu. Wannan ba ƙaramin abu ba ne. Mun sha faɗa, mun sha faɗa, mun sha faɗa cewa wannan gwamnati gwamnati ce wadda ta yarda da Allah, ta yarda da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma ta yarda da duka addu'o'i. Shi yasa ake ganin shekara duk mukan haɗu wannan farfajiya na Presidential Lodge a yi addu'a. Duk hasken da aka samu da ake gani, haske ne wanda Allah ya karɓi addu'a. Abubuwa suna ta bakin gwargwado yadda ya kamata. Saboda haka muka ga ya dace yau cewa bai kamata a ce wannan rana ta wuce ba, ba haɗu aka yi abin da aka saba ba. Muna amfani da wannan dama mu yi ma malumman mu godiya bisa ga goyon bayan da ake basuwa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka muku da alheri. Mun gode, mun gode, mun gode.
A nasa jawabi, sakataren dindindim na ma'aikatar kula da lamuran addini ta jihar Kebbi, Alhaji Muhammad Bala, ya yi godiya ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, da ya ansa gayyatar ƙungiyar malaman duk da gajiyar tafiyar da ya yi, amma ya halarci wajen addu'o'in na musamman. Alhaji Muhammad Bala ya ci gaba da cewa.
A taƙaice saboda lokaci, babanmu ya yi tafiya, amma saboda ganin girman aikin da aka kulla ya ce sai ya zo, sai ya shaida. Akwai mamaki ƙwarar gaske. Muna roƙon Allah kamar da ake wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam taisirin al'amura, Allah ya yassare maka tafiyar ka. Babban makasudin taruwar mu a nan shine addu'a, saboda wannan gwamnati ta mu gwamnati ce ta addu'a. Na ɗebi wannan kalma ga mai girma gwamnan jihar Kebbi ta fi a ƙirga. Tun ana yawon neman zaɓe na cewa jama'a mai addu'a, addu'a ita ce gishi. Saboda haka shi ya sama mai girma gwamna, ina maka bishara, malaman jihar Kebbi sun tabbatar min cewa ko da baka ce a taru ba, 29 May su sun yi declare ɗin wannan rana rana addu'a. Shi yasa suka ce mata rana addu'a. 29 May a jihar Kebbi sunanta rana addu'a. Idan mutum na addu'a, ya sa yaƙinin cewa an karɓa. Iya yadda kake da imani da Allah, iya yadda zurfin Allah ke karɓa addu'arka. Iya yadda kake da sakaci da kuma rauni tsakaninka da mahaliccinka, iya yadda kake filin ya lamuranka. Saboda haka alhamdulillah, muna alfahari, mun gode wa Allah, muna da gonan da ya yi imani da addu'a.
Daga bisani an gayyato malamai daban-daban domin gabatar da addu'o'i. Malaman sun hada da Dr. Nazifi Abubakar Inyas, Sheikh Professor Abubakar Wali Argungu, Sheikh Aliyu Ladda Bunza, Sheikh Nataraba Yawuri, Sheikh Usman Na'ayi Jega da Sarkin Malaman Gwandu Sheikh Isa Ibrahim Bashar Wala. Dukkansu sun yi addu'o'i ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya taimaki mai girma gwamna Nasir Idris Kauran Gwandu da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da kuma samun nasarar zaɓe mai zuwa na shekara ta 2027. Malaman dai sun ci gaba da addu'o'i kamar haka.
Mai girma gwamna, Allah ka taimake shi, Allah ka tsaya masa, Allah ka karfafe shi. Yadda ka ba shi iko yake kulawa da addini, Allah ka ci gaba da kula da shi. Yadda ka ba shi iko yake kulawa da talakawa, Allah ka ci gaba da kulawa da shi. Yadda ka ba shi iko yake kulawa da amanar da ka ba shi ta mulki, Allah ka ci gaba da kulawa da shi.
Allah, muna roƙonka don sunayenka masu tsarki da sifofinka maɗaukaka. Allah, muna ƙasƙantar da kai gare ka, muna tawadu, muna roƙonka ya Ubangiji.
Allah ka albarkaci wannan jiha tamu ta Kebbi. Allah ka albarkaci Najeriya. Allah muna roƙonka, Allah ka ciyar da wannan jiha ta Kebbi gaba. Allah ka ciyar da Najeriya gaba. Allah muna roƙonka, mai girma gwamna wanda Allah ya ƙaddari ya cika shekara 3 bisa ga shugabanci wannan jiha a cikin wannan tenuwa ta farko. Allah muna roƙonka, ayyuka na alkhairi da ya gabatar cikin wannan shekaru guda 3, Allah ka sa mai cikin mizani, Allah ka ƙarfafe shi.
Ya Allah, wanda muka taru a nan gaban jagororinmu domin ranar kammala shekara ta 3, domin a sake addu'o'in jaddada gulama, Allah akwai buƙata, Allah muna da buƙata. Wannan jagoran namu bisa ga ayyukansa da yake na alkhairi gehen addini, ya kawo mana ma'aikatar shari'a ba a taɓa yi ba shi a farko. Allah muna tawassuli da waɗanda ayyukan nashi, Allah ka ƙara ba shi nasara, Allah ka taimake shi, ka mai jagora, ka ƙara ƙarfafa shi bisa ga ayyukan alkhairi da yake yi.
Allah muna roƙonka wannan haɗuwa tamu, Allah ka sanya mata albarka. Allah ka yi alkawari duk lokacin da bayinka suka haɗu suka kaskantar da kai zuwa gare ka don buƙatar su, Allah za ka karɓi addu'an nan domin kana nan kusa. Allah gashi Allah ya ƙaddari mun sake haɗuwa a wannan fage wanda kusan lokaci bayan lokaci muna irin wannan haɗuwa domin gabatar da addu'o'i da fata na alkhairi.
اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله، أستغفر الله.
اللهم إنا نسألك بقدرتك التي قدرت بها على كل شيء وبرحمتك التي وسعت كل شيء أن تعمنا برحمتك وتحفظنا مما نخاف في الدنيا والآخرة، وأن تحفظ حاكم ولايتنا دكتور ناصر، وأن تحفظه وأن تحفظ حاكم ولايتنا دكتور ناصر برحمتك يا أرحم الراحمين، وأن توفقه لما يعم نفعه للمسلمين، وتحفظ أمير غوندو محمد إلياس بشر ووزراءه وعماله، وأن توفقهم لما تحب وترضاه.
Ƙarshen rahoton kenan daga ɗakin taro na masaukin shugaban ƙasa da ke nan cikin garin Birnin Kebbi. Shatima Aliyu Haliru, Ƙauran Gwandu Television.